Baba Suda, Sarkin Labari.
Waliyin amarya ya ce, in dai dangin ango ba su zo da sadaki kash ba, to su koma, ba zai ba da auren ba fasa.
Ah, to ba za a fasa ba? Ai, ya fasa.
A fasa ɗaurin auren?
Ah, to ba za a fasa ba?
To sai dai ita kuma amarya ta ce a'a, ita dai kara fasa ɗaurin auren, ta yarda ɗaura ko ba kash ɗin.
Ba na buƙatar a fasa. Ta ya zan so a fasa? A gaskiya ba zan iya haƙura ba.
To amaryar fa ta ja ra'ayin ‘yan uwanta mata ‘yan bikin, ra'ayin nata ya yi musu suma. A hannu guda shi kuma network abokin tafiyar matsalar kash ɗin ya jawo wa wani za a kai shi gidan ɗan kandi. Ka ji sharrin network.
Shi network ya za mu yafe mu network, saboda ya cutar da mu. Ga paper ta rubuta approve, kuɗi sun fita, su kuma ba su kawo wajen mai account ba, kuma shi wanda aka abu na nema tafi da shi bursin.
To wai ashe wani ɗan barna ne ma aka tura wa kuɗin da bai ga alat ba har tsawon lokaci kuɗin ba su shigo ba, aka ba shi takarda ya riƙe, shi kuma ya ce bai yarda ba.
Takarda ai bai yi alert ba, bai sada ba. Eh to ai wani lokacin yana yin ƙarya gaskiya. Na je na duba yanzu mun ga balance, no balance, ba shiga ba.
Ku dai kawai, ku biyo mu zuwa cikin shirin na wannan rana ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronta. Amma a matakin farko za mu yaya labulen shirin na Litinin ɗin ne da karatun labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce za ta ƙara tsaurara matakan tsaro a zaɓen gwamnoni da kuma na majalisar jiha. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ga gidan rediyon Dala da safiyar wannan rana, inda ya ce rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kamawa tare da gurfanar da duk wadda ta kama da aikata laifi a gaban kotun domin zama izina ga na gaba. Nan kuma babbar kotun jiha mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba ta tabbatarwa da iyalan marigayi Sharu Ilu katafaren wani rami da ke unguwar Gwammaja wanda suke shari'a da Alhaji Aminu Dan Tata a kansa sama da shekaru 3. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Usman na Abba ya yi karatun baya inda kotu ta samu hujjoji daga masu ƙara. Hakan ya sa ta tabbatar musu da ramin a matsayin mallakin su bayan samun ƙwararrun hujjoji. Bayan haka kotu ta ci tarar waɗanda aka kai ƙara kimanin naira 500,000 da ɓatawa masu ƙara lokaci. Haka kuma kotun ta ƙara cin tarar su naira 100,000 na kuɗin ƙarar da suka shigar. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Shehu Dalhatu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun irin buƙatar da iyaye mata suke fara roƙon Ubangiji ya biya musu akan mazajensu na aure, da ma ‘yan mata akan samarin da suke so.
Salam Baba Suda, ni matata daban take domin ita ce ma ta gano min amaryar tawa. Sako daga Haruna Yallaɓai da ke garin Barku. Ni abin dariya ma ya bani. Sako daga Aminu Sabi'u Hotoro. Mahmud Ismail Adam kuwa cewa yake Allah ya kyauta domin ni mijin mace huɗu ne. Baba Suda kenan. Allah ya haɗa mu da kishiyoyi na gari. Daga Zainab Miyatti Garko. Ismail Alhassan Limawa kuwa cewa yake an zo wajen Baba Suda, in na tarar tana addu'a zan ce amin, amma ban da ƙarin aure. In ban da abin mata, kishiya ai abokiyar zama ce, da ni mace ce ya iyo har guda biyu. Sako daga Abba Gemu yar gaya. Umar Fiyuna Ja'oji ko cewa yake turƙa shi mata kenan, daga maganar kishiya hankalinku sai ya tashi. Kishi kumallon mata, Allah ya kiyaye. Mallaka ta baki isa ba, na sha tabara na sha yasin. Sako daga Usman Muhammad Shehu Kura. Mata kenan, ku dai ku roƙi Allah abin da ya fi alkhairi, kishiyar ko akasin haka. Daga Zakariya Murtala Darmanawa.
Jigon rahotannin ma a yau Zai kalli batun yanda rashin kashi ya so ya haddasa wata cakwakiya da tirka-tirka lokacin wani ɗaurin aure a karkara kuma kan sadakin ɗaurin auren Bilkisu amarya, ‘'yar garin Doka kwanar Tofa a ƙaramar hukumar Tofan, da kuma angonta Bala ɗan garin Hayin Talata da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado, inda waliyin amaryar ya ce in dai dangin ango ba su zo da kuɗin sadaki kashi bato su koma, ba zai ba da auren amaryar ba fasa. Ita kuma amaryar ta ce a'a, ba ta yarda ba, kara fasa ɗaurin auren, ta yarda ɗaura ko ba kash ɗin tab ijan. Kaji rashin kash zai hana ɗaurin aure, domin dai shi waliyin ya ce ba ruwansa da wani akawun ko wasu lambobin iska na bogi ƙila waƙala, shi akawun ɗinsa aljihunsa.
Akawun na dai aljihu kawai.
Kurum.
Ƙwarai kuwa. Ni ban da wani, ban da akawun. Ita ma ba ta da shi. Ƴata ba ta da shi, uwarta ma ba ta da shi. Ni ma ban da shi. Akawun na dai aljihu kawai.
Kurum.
Ƙwarai kuwa.
Ita ma amaryar ba ta da akawun da za a tura mata?
A ita ma ba ta da shi. Ba ta da shi.
To gyatu mata ba.
Ita ma ba ta da shi.
To yanzu fa zamani ne na lambobi, harkokin ture-ture a waya.
Ƙwarai kuwa, na ina jin haka. Amma ni ban da wani, ban da akawun. Ita ma ba ta da shi.
To ita 'yar taka farashinta ya wuce a tura mata lambobi a iska, sai dai sai an irga.
Ƙwarai kuwa, a ta farkon wannan.
To sai dai yaya?
Sai dai kash.
To don haka ya dai ce in dai dangin angon ba su zo da kuɗin sadakin kashi ba to su koma, ba zai ba da auren amaryar ba, a fasa ɗaurin auren.
Ah, to ba za a fasa ba? Ai ya fasa.
A fasa ɗaurin auren?
Ah, to ba za a fasa ba? Ya ce a'a.
Sai ya ce a'a.
Eh.
To ana ganin kuma an fasa zaka ji ɗumi da yakka.
Ayo, ba wani abun nan. Allah zai kawo.
Kwata-kwata shikenan an haƙura?
Eh, ah, bare kuwa.
Ka gaya musu ne kafin su zo ko kuma yaya?
A ni ban gaya musu ba.
Baka gaya musu ba?
Bare kuwa.
To idan kuma suka zo da kash ɗin amma kuma tsofaffi ne, tunda kotu ta ce a ci gaba da karɓa kuma fa?
A sai mu ce a'a.
Su ɗin ma?
A to mun ba mu gana karɓa a nan ɗin ba. Da mun gana karɓa a nan ɗin za mu karɓa.
To amaryar dai ta yi tsalle ta dire ta ce a'a, ba ta yarda ba, ita dai ta yarda ɗaura auren ko ba kash ɗin.
Bana buƙatar a fasa. Ta ya zan so a fasa? A gaskiya ba zan iya haƙura ba.
Ke yanzu da a ce lambobin suka zo za ki yadda a karɓa?
Eh, zan yarda a amsa.
A wani akawun to za a saka?
Duk wanda ya samu.
Shi waliyin ya ce su harkarsu ta cash da cash ce. Ke kina da akawun ɗin da za a sa miki?
Sai a nema a sa, ga 'yan uwana nan da yawa.
To ke ba kya so a fasa ne?
Eh, gaskiya.
Me yasa?
Bana buƙatar a fasa. Ta ya zan so a fasa?
Me yasa?
A gaskiya ba zan iya haƙura ba.
Gwara a baki lambobin?
Eh, gaskiya gara a bani lambobin.
Ta yaya za ki cire su su koma kuɗi?
A'a, Allah zai kawo ranar da zai a cire su su zama kuɗi.
To misali kun yi wata magana da shi angon ne kafin wannan lokacin cewar ya nemo cash ya taho da shi?
A'a, gaskiya ba mu da shi ba.
Ba ki gaya masa cewa ya zo da cash ba?
Eh, gaskiya ban gaya masa.
To shi ya ce miki da cash ɗin zai zo?
Gaskiya bai gaya mini ba.
To da alama fa amaryar ta ja ra'ayin ‘yan uwanta mata ‘yan biki, ra'ayin nata ya yi musu suma. To angon dai ya ce, ai shi dama ya san amaryar tasa ba za ta yarda da zancen waliyin nata ba, domin ba haka ne ra'ayinta ba, sai dai in waliyin ya ziga ta. Tunda dai ko a baya ma da aka ce za a ɗaga bikin cewa ta yi a'a.
A bisa alamu da aka nuna za a ɗaga sa ta nuna ba haka ba. A tun a farko? Da an ce za a ɗaga ne.
Da an ce za a ɗaga. Wannan zancen nata kamar ita ma in ta yi kamar dole in waliyin ya yadda zai iya tirsasa mata dole ita ma ta yadda ko da ba ta yadda ba. Ba abin da zai hana ta yadda ko da babu ko babu za a ɗaura.
To wai shin idan irin wannan turka-turka ta faru, waliyin amarya ya ce dangin ango sai sun zo da sadaki kash, ita kuma amaryar ta ce a'a ko babu kash ɗin ta yarda ɗaura, maganar waza a ɗauka ne a mahangar addinin Musulunci? Jakadiya Zainab Aminu Bakori ta tambayi Malam Abubakar Abdulsalamu Baban Gwale.
To a nan maganar waliyin ta za a ɗauka, domin shi waliyi sai ya yadda Sannan za a ɗaura aure. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana kamar yadda ya inganta a cikin hadisi, babu aure, ma'ana aure bai yi ba a shari'a sai da waliyi. Kuma wannan shine ra'ayin Malikiya da Shafi'iya. To ba za a saurari wani wanda ba waliyi ba a lokacin, kuma duk wani mai ra'ayi da ra'ayinsa ya ci karo da na waliyi a daidai wannan lokacin, ra'ayin waliyin shi za a karɓa. To sai dai kawai mu dawo kan waliyi, shi kuma bai kamata ya haka ba.
To, a wannan dai malam Allah ya sa an riga an auna arziki, dangin angon sun je da sadakinsu a hannu kash an irga kuma sababbi 'yan dubu-dubu. Haka waliyin angon ya faɗa wai ai su na karkara ne suna da kash.
Cash mu ai muna da shi, mu 'yan ƙauye ne, mu akwai cash yauwa, kuma ko da yaushe mu a shirye muke mu 'yan ƙauye, saboda ba mu da akawun, ba ma yayin sa mu. Ko da mutum ma daga birnin ya zo, mu ya zo mana da cash in yana so mu harka da shi, in kuma baya so mu harka da shi to kada ya zo, mu ba mu da wani akawun, cash kawai.
To sababbin ne ko tsofaffin?
A sababbi ne, ai Allah ya yarda.
Shi yanzu waliyin amarya ya ce inda ba ku zo da cash ba, wai inda da lambobi kuka zo sai dai ku koma.
Ya fice wai, to ai shine ai a ƙauye yake shi ma.
To ko kun san da hakan ne yasa kuka tanada?
Mun san da haka mana, ai mu abokan yi ne da mu da su. Yawwa, saboda haka kowa ya san halin kowa, su ma in banda Allah ya sa sun san muna da kashi din, ai ba za su ba mu yarinyar ba.
Da sun san ba ku da cash din ba za su
Ba za su ba mu yarinyar ba. Yau ne lamba ai kamar rance ne kenan akai.
Kamar yaya?
To ai a wallahu alama lamba take. Au ta fito au ba ta fito ba. Ana iya zuwa ma a ce ba sabis.
To ku ba za ku karɓi ya a lamba ba?
A wannan ganganci ne, ai ba mu san shi ba. A ƙauye muke ai.
Yan birni yanzu suka zo za ku ba su auren yau?
Za mu ba su, ba wai ba su ne ba za mu yi ba, amma duk inda za su faɗi tashi su je su nemo cash su zo da shi. In ma sun bari mu a ƙauye muke, Allah zai kawo ni.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nakun za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To wasu da dai ya batu ne akan wato maudu'in da ake tattaunawa, inda ya ce waliyin amarya ya ce in dai sadakin dangin ango ba su zo da kuɗi a hannu ba, wato cash, sai dai a fasa ɗaura aure. Ita ku amarya ta ce ai san bata ma amince da hakan ba, domin ko babu kuɗi a hannu a daure dai a ɗaura wannan aure ko ta samu sauƙi. Fatima Sani Musa ita ce ta buɗe wannan maudu'i da cewa ban ga laifin amarya ba, sai ku ta likile da dariya hada tuntsirewa. Abar Muktar Bala inda bai ce gaskiya amaryan nan da gaskiyarta, dan da alama ta ga akwai irin ta unguwarsu, wato 'yan matan da suka daɗe a kan layi, wato bai zo kansa ba. To fatan za a gyara rubutu na Indabo. Yayin da Shamsu Isa Muhammad ya ce kana jin haka ka san akwai ƙarancin ilimi na addini ga wannan waliyi. Yayin da Abba Dogo Sau na Jambulo yake cewa amarya kina da gaskiya, haka kuwa yana da kyau, wannan shine zancen hankali. Amma da Habu Gamawa ya ce maganar amarya ita ce gaskiya, kuma da ita za a yi amfani don ita ce take da haƙƙin cin sadaki ba dangi ba. Umma Annur ta ce ikon Allah, to Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Yayin da Jamilu M Muhammad ya ce gaskiya amarya Allah ya bada zaman lafiya. Salis Salbashi ce amarya ban ga laifinki ba, za a yi miki bukulin rayuwar 'yanci. Hassan Yahaya ya ce Allah ya sauƙaƙa, amma ban ga laifin amarya ba a wannan batu, kada ya kubce, maza na tsada. Labaran Alilaba ya ce gaskiyar amarya kin kyauta, Allah dai ya baku zaman lafiya. Yayin da Shamsiya ya ta ce ban ga laifin amarya ba, ita ma dai ta bi sahu kenan. Sai dai Kamulu Rabi'u Rurme ke cewa Allah sarki amarya kin yi tunani, domin hakan kin nuna cewa kin san me ake ciki a yanzu, ko da cash ko babu akwai aure. Fatan mu dai Allah sa iyayenta su gane, amin. Umar baban yaya sabon gida da kai zamu karkare kace da kyau amarya, wannan shine daidai. Fatan Allah dai ya baku zaman lafiya. Wasu daga cikin ra'ayinku kenan masu yaro da kuka kada akan wannan maudu'i, sai dai kuma akwai sauran fa bayanai da yawa da amma dai za ku tattaki zuwa shafinmu na Dalafin Kano a Facebook. Ai da kun sha dariya, ai da kun sha mamaki, kai har da matan tsirawa. Sauran ɗinki gare ka.
To madalla da aikin manaja mai dala. To nan kuma network ne abokin tafiyar matsalar rashin kash ɗin ya jawo wa wani za a kai shi gidan ɗan kande. Ka ji sharrin network. To wai ashe wani ɗan barna ne ma aka tura wa kuɗin.
Kuma da bai ga alert ba har tsawon lokaci ba su shigo ba, aka ba shi takarda ya riƙe, shi kuma ya ce bai yadda ba. Da fari dai miliyan 2 aka biyo mutumin, ya kuma yi alkawarin zai tura ₦120,000 a lokacin ƙarshen wata kuma ya ba da sauran a dunƙule, amma kuma sai gashi 120 ɗin ma ta gagara sai 70,000. Kuma ita ma 20 ce kaɗai ta faɗa cikin akawun ɗin ba 50. Da kuma aka yi ta dako tsawon lokaci ba su faɗo ba, sai kotun ta shari'ar musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa ta karya belin mutumin wanda ta bayar tun a karo na farko, ta kuma ce a kai shi gidan gyaran hali. Don haka ɗan uwansa ya ce network ne ya ja musu kuma ba zai yafe masa ba.
Shi network ya za mu yafe mu network? Saboda ya cutar da mu, alhalin an sa kuɗi ga paper ta rubuta approve, kuɗi sun fita, su kuma ba su sauka wajen mai account ba, kuma shi wanda aka abu na nema tafi da shi bursin. Haka network ya cuce shi.
To wanda ake shirin kaiwa gidan ɗan kandan dai, ya ce network ɗin gwara dai a yi masa addu'a.
Ba dole masa afa ba, ya zan yi.
Network ɗin ka yafe masa abin da ya ja ma?
Ya zan yi. Tela ce a hannuna. Ya ce mun wai bai ji alert ba, amma ga kuma tela.
To yanzu tunda ka ce za ka yafe wa network, wace addu'a za ka yi wa network ɗin don ya daina ba da wannan matsala?
To addu'a kullum muna, tunda Allah ne ya kawo zamani. Ka gani? Zamani ne Allah ya kawo shi.
To wai ashe wani ɗan Barna ne ma aka tura wa kuɗin, kuma da bai ga alat ɗin ba har tsawon lokaci kuɗin ba su shigo ba, aka ba shi takardar ya riƙe, shi kuma ya ce bai yadda ba.
Takarda ai bai yi alert ba, bai sada ba.
Takardar ba ta isa shaida ba.
Takarda ai bai yi alert ba, bai sada ba.
Ana cewa fa takardar nan ba ta ƙarya.
Eh to ai wani lokacin yana yin ƙarya gaskiya. Tunda in baka ga alert 24 hours. Na je na duba yanzu mun ga balance, no balance, ba shiga ba. To shine abin da mai shari'a ya gaya mana, ya to mun je mu sansanta su doko kuɗin nan 120,000 su bayar ƙarshen wata, su kawo kuɗin nan jimla.
To daidaitan dai ya samu ba a kai shi kurkukun ba.
Eh, mun samu za mu karɓo a wajen mu kuma baya a wajen. Idan kuma bai dawo ba za mu je mu ƙarar mai fiye ɗin shi ma.
Allah sarki. Yanzu haka za a yi ta zama mahukunta suna gani network yana abin da yake yi, to ala kyauta. Mu dai mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da mawaƙiya Fati Nijar ta ce sun gama shan wahala amma an yi watsi da su na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Mawaƙiyar Fati Nijar ta ce sun gama tallata 'yan siyasa kala-kala, sun shiga lungu da saƙo domin ganin an zaɓe su kuma sun cimma burukansu, amma kuma a yanzu sun zo sun yi watsi da su, sun ɗauki wasu da ba su hidimta musu ba kwata-kwata, sun ce da su za su yi tafiya. Fati Nijar ta ce nan gaba kaɗan za ta fito da kanta ta yi magana kuma ta bayyana duk abin da take nufi da wannan batu da ta yi. Wannan labari yana ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa kawai ki fito ki magana ki ce da Dauda Kahutu Rarara kike, tunda dai kowa ya san hakan kike nufi. Da ana tafiya da ke amma yanzu dawowar shi kuma an ga shi ake ɗagawa, wannan abu naku sai a hankali. Wasu kuma na cewa ai ko baki faɗa ba mun riga mun gane inda kika dosa, tunda kin ja nake rabon ai sai ki bar wasu su ma su ja. Labarinmu na gaba kuma shine wanda wani matashi a Lagos ya yi ikirarin cewa ya gano buhunhunan tsofaffin kuɗi da CBN ya watsar. Bidiyon ninkakkun tsofaffin kuɗin ya haddasa cece kuce sosai saboda halin da ake ciki na ƙarancin tsabar kuɗi. Bisa dokar da babban bankin ƙasa ta ce ta lalata takardun tsofaffin kuɗi marasa amfani lokaci zuwa lokaci ƙarƙashin kulawar tsaro. Wannan bidiyo shi ma yana ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane kuma suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, ji dai abu dai kaman ba kuɗi ba, wasu suna nema amma ji su a nan, Allah ka ba mu masu amfani. Wasu kuma suna cewa ai ba abin da ba za ka gani ba, kai dai talaka kawai ka koma gefe kai tagumi. Labarinmu na ƙarshe shine wanda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana cewa yana dab da tona asirin wasu tsofaffin gwamnonin jihar. A cewar gwamnan, idan tsofaffin gwamnonin ba su daina yi masa katsalandan ba, to zai gaya wa duniya irin satar da suka tafka a jihar tasa. Wannan labari shi ma na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai ku ku daina rufa masa asiri. Kawai idan an yi ku fito gaba gadi ku ce wane da wane yayi kaza, wane da wane ma yayi kaza, babu wani rufin asiri tunda su da suka tashi satar ba su rufa wa jiharsa asiri ba. Wasu kuma suna cewa Allah ya ci gaba da tona asirin masu Cin kuɗin talaka. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.